ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن كل أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci mai albarka, a inda ake gabatar da shiri mai taken harkokin kula da lafiya ko magungunan da suke da alaƙa shiryarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cikin irin ƙoƙari da gwagwarmaya da maluman musulunci suka yi wajen tattaro bayanai hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma fahimtar ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma bincike na zamani
kyakkyawa da yake da alaƙa da magungunan da suka shafi tsirrai da itatuwa. Sati da ya gabata mun gabatar da jawabai waɗanda suke a matsayin
muƙaddima, waɗanda bayanan sun ta'allaka dangane da yanayin yadda za a ma fara kula da ita lafiyar tukunna. Domin kamar yadda muka faɗa, babu shakka ba magani ake buƙata ba tukunna da farko. Ana da buƙatar ya zama ita lafiyar da Allah Ta'ala ya ba mutum, ya yi ƙoƙari wajen kiyaye ta, a ga cewa gurɓata da wani rashin lafiya ko ciwo ba, ballantana har a kai ga neman magani. Idan aka samu akasin haka, wadda ba shi ake fata ba, shine ciwo ya zo, to a lokacin ne kuma za a fara tunanin yadda za a nemi magani. Amma abu mafi muhimmanci da babban malamin musulunci Sheikh Shamsuddin Abu Abdullah Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa yana daga cikin likita ya zamanto yana shiryar da mutane zuwa ga manya-manyan abubuwa guda uku. Abu na farko shine tsare ita lafiyar da kake cikinta, ya zama kar da kai abin da za ka iya salwantar da lafiyar. Abu na biyu, kula da ita lafiyar bayan ta samu, kar ta tafi. Sannan abu na uku shine cire wani abin da ya kawo cutar. Idan ya zama cewa mutum bai da lafiya, to sai aka ka cutar, cutar a jiki ne, ta waje ko ta ciki, to sai a yi ƙoƙarin kau da shi domin a samar da ingantacciyar lafiya. A ƙarƙashin wannan sai muka gina karatunmu na satin da ya gabata game da yadda tsarin jiki yake, ma'ana dangane da yaya ne jiki yake kamuwa da rashin lafiya. To sai muka iya fahimta cewa Ibn al-Qayyim ya ce abubuwa guda uku ko huɗu su ne asalin sila ko sababi
da ke haifar da rashin lafiya jikin ɗan adam. Abu na farko, ɗan adam yakan kamu da rashin lafiya ta hanyar abin da yake ci, ma'ana abinci kenan.
Sannan abu na biyu ta hanyar ruwa da yake sha, sannan abu na uku ta hanyar iskar da yake shaƙa. Sannan ya ce sai abu na huɗu, wadda kuma shine na ƙarshe, shine ta hanyar shaiɗanun aljanu, waɗanda dama akwai sira, akwai faɗa tsakanin shaiɗanun aljanu da mutane, wanda wannan faɗan ya samo asali ne tun daga kan Annabi Adam alaihi salam, ko ba za a daina ba har zuwa sanda Allah Ta'ala zai naɗe duniya wa man alaiha. To a ƙarƙashin wannan sai muka bayani dangane da asalin halittar jikin ɗan adam. Akwai abubuwa guda huɗu waɗanda su ne manya-manyan abubuwa da Allah ya halitta a jikin ɗan adam, wanda su ne suke taimaka mishi wajen rayuwar shi ta. Waɗannan su ne ake kira da hormones, ko kuma ake kiransu da al-akhlatul arba'a, wato waɗansu abubuwa ne guda huɗu a jikin mutum, wanda waɗannan abubuwan kuma a cikin ɗan adam suke, wadda kuma su ne asalin abubuwan da suke taimakawa ɗan adam wajen ko dai lafiya ta salwanta ko kuma lafiya ta inganta. Amma duka waɗannan abubuwan suna aiki a ƙarƙashin abinci. Kenan inda za mu iya fahimta, sai mu ce abinci ko rashinsa shi ne sababin imma dai zaman lafiya na jiki, imma kuma lalacewar jiki da mutuwarsa da kamuwa da rashin lafiya mai ɗorewa. Misali, waɗannan guda da Allah Ta'ala ya halitta su a jikin mutum, na farko kamar yadda muka faɗa akwai addamawi, wanda shine jini, sannan kuma akwai as-safrawi, wanda shine wato maɗaciya, gall bladder, sannan kuma akwai abu na uku wanda shine wato balgam, shine abin da yake da alaƙa da damshin jikin mutum, wanda wannan yana da alaƙa da hunhu kenan. Sannan akwai as-saudawi, shine black bile, wanda kuma wannan shi yana da alaƙa da saifa. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu: jini, sai safrawi, sai saudawi, sannan kuma sai balgam. Waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da dukkan abinci yake samar da su. Kamar yadda Sheikh Sha'ban shi kuma a cikin littafinsa yake magana, ya ce mu sani cewa shi abinci shine tsayuwar jikin ɗan adam ko kuma lalacewa. Misali yanzu idan aka ce ɗan adam ya samu abinci ya ci, sai zama dukkan wata gaɓa a jikin shi da ke taimakawa wajen wato daddage abincin ya yi laushi ya shiga kowane irin gaɓa a jikinsa, sai zama suna aiki. Jikin gaɓoɓin suna iya rarraba abincin zuwa ga duk inda ya kamata. Ya ce to za ka samu mutum zai zauna lafiya insha Allahu ta'ala, matuƙar abincin ingantacce ne. A lokacin da ya zama ɗan adam ya ji yunwa, sai zama kuma bai samu abin da zai ci ba, to halittar da Allah Ta'ala ya wa cikin shi, sai cikin ya koma, sai waɗannan abubuwan su koma suna neman abinci ala tilas. To in ba su samu ba, akwai harara da ke cikin mutum wadda tana da alaƙa da sawi, gallbladder. To sai ya zamanto shine a zamanance sai a ce wani sinadari da yake zubowa a cikin mutum, wanda idan abinci ya shiga shi ke taimakawa wajen abinci daddagu a jikin ɗan adam. A lokacin da mutum ya ji yunwa, wannan zai riƙa ƙaruwa, zai riƙa zubowa domin yana da buƙatar abin da zai ci. Idan ɗan adam bai samu abinci ba, shi wannan harara ɗin, wannan zafin, wannan sinadarin da ke zuba don ya narka abinci, to abin da zai koma, tunda shi zafi ne da shi, to sai ya koma yana bibiyar duk wani damshi da yake cikin ɗan adam. Wannan shine balgam kenan. To sai ya zama ya cinye wannan balgam ɗin. Sannan in ya gama da wannan, sai ya koma kuma yana neman abin da yake da alaƙa da ruɗuba, ruwa-ruwa da ke jikin mutum, nan ma sai ya ƙara shinyewa. To sai malam ya ce daga nan ne sai ya zamanto jiki ya samu matsala, rashin lafiya ya zo, ciwo ya bayyana kenan. To sai ce amma kuma idan a lokacin da mutum ya ji yunwa sai kuma abinci ya samu, a lokacin da abinci yake kake tattauna abinci zai shiga ciki, sai ce ciki yana nan ne kamar ƙarura, kamar kwalba, yana da wuya daga sama, daga ƙasa kuma yana da buɗuwa. Lokacin da abinci ya shiga cikin cikin ɗan adam, zai riƙa zuba a hankali yana cika. In ya cika, to akwai wata ƙofa babba da take daga ciki take shiga cikin uwar hanji, to sai ta rufe, ta yi rufewa mai ƙarfi. Idan ta rufe, to wannan shine sai ka ji mutum kawai shi da kansa ya ji ma ya ƙoshi. Da yanzu cikin baya da buƙatar wani abinci. To a lokacin da yanzu ga abinci a cikin ɗan adam, to abu na gaba kawai sai a wayi gari sai ya zama yanzu sai waɗannan abubuwan da ke taimakawa abinci ya niƙe a cikin mutum sai su fara aiki. Shine sai Allah ya kunna wani zafi, wanda zafin yake samuwa ta jikin maɗaciyar ɗan adam da kuma wani sinadari da ke ƙara zubowa daga jikin saifa, to sai su fara taimakawa. Idan suka zubo, sai abincin sai ya fara ƙoƙarin niƙewa. A lokacin da abinci ya nuƙu, to sai ya zama yana tura abincin zuwa ga uwar hanji kaɗan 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 kaɗan. Idan abinci ya shiga cikin uwar hanji, to sai abu na biyu, ita kuma uwar hanji tana da hanyar da za ta tura abincin zuwa ga hanta. To hanta ita ce kusan babbar mahaɗa a jikin ɗan adam, wanda duka waɗannan dai muna ta bayani ne har zuwa sanda za mu zo tattauna asalin matsalolin. Hanta da Allah ya halicci wa ɗan adam a jikin shi, kusan za ka iya cewa idan mutum ya kamu da ciwon hanta.
To kusan rayuwar shi gaba ɗaya ana neman a ce ta ma ƙare ne. Da yawa yanzu misali akwai cututtuka waɗanda za ka ga kamar hankalin mutane ya fi tashi. Misali akwai cututtukan da suke damun mutane sosai kamar ciwon ƙoda. Wannan ciwon in ya kama mutum ma har ana ganin wannan kawai an yi baibai da shi, an yi bankwana. Amma a bincike na ilimin likitanci sosai ko, hanta ta fi ƙoda aiki a jikin ɗan adam. Sabida a lokacin da ɗan adam ya ci abinci duka, to duka wannan uwar hanjin za ta tura abincin ne zuwa ga ƙoda, afwan hanta. Hanta wani babban inji ne da Allah ya tanada wa mutum. To a ciki ne zai niƙe abincin, ya sarrafa shi, sai ya gyara shi, sai ya mai da shi abubuwa guda biyar. A lokacin da abinci ya shigo cikin hanta, sai hanta ta mai da abinci abu guda biyar. Na farko ta mai da abincin jini, sai ta samma wannan asalin hormones ɗin wadda sai da shi ɗan adam yake rayuwa, sai ta mai da wani ɓangare jini. Sannan sai ta ƙara mai da wani ɓangare na safarawi, sai ta mai da shi wani ragawa, wani ruwa wadda shi ne zai koma ya shiga cikin maɗaciya. Sannan sai ta ƙara mai da kashi na uku wani jini amma baƙi-baƙi, wadda a iya cewa kamar jini ne amma shi gurɓatacce ne, shi kuma sai ta tura shi saifa. Sannan sai ta ƙara tace na uku, na huɗu, wadda kuma shi ne wadda zai zama ruwa wadda yake ɗauke da wani danƙo-danƙo. Wannan ruwan shi kuma direct sai ta tura shi ƙoda. Sannan sai ta bar tacaccen abinci wadda shi kuma wannan abincin yanzu inda zai shiga, za ta tura shi sassan jijiyoyi, tana da hanya babba da take tura shi zuwa ga ƙwaƙwalwa da sauran jiki da makamantan haka. To a daidai wannan lokacin duk waɗannan abubuwan suna faruwa ne idan wato gaɓoɓin da suke taimakawa narkewar abinci a tashin farko sun yi aikinsu. Sannan sai na biyu, sai ƙoda, afwan hanta sai ta yi aikinta. To hanta sai ta tura shi zuwa ga maɗaciya, dama maɗaciya tana kusa da hanta ne. Wannan wani ruwa ne wanda Allah ya tanada wa mutum, wanda shi aikinsa shi ne a sanda abinci ya shigo tashin farko shi ne kwarara, sai ya taimaka wa abincin narkewa. Kaga daga jikin abinci ake samun sa, sannan kuma wadda take mai aiki ta samar da shi shine hanta. To sannan sai kuma na biyu, bayan ta sarrafa jini ta tura shi dukkan ƙofofin da ya kamata, sannan sai na uku kuma sai ta tura wani jini kamar gurɓatacce baƙi zuwa ga saifa. Saifa kuma tana da hanyoyi manya guda uku. Hanya ta farko, hanyar da take ɗigo da wannan baƙi-baƙin abin da ke jikinta. Shi yasa ko dabba yanzu aka je aka yanka, aka cire hanta, za ka ga hanta ita, afwan saifa, ita ma dai jini ce, amma za ka ga jinin haka ɗan dagwalgwalalle kuma baƙi-baƙi haka, ba ja kamar irin na jikin hanta ba. To tana da hanyoyi guda uku. Hanya ta farko ita ce hanyar da za ta ɗiga wa abinci. Idan saifa, afwan idan maɗaciya ta ɗigo abin da zai taimaka wajen zafafa abincin ya niƙu, sai ita ma saifa sai ta ɗigo wannan abin da ta ƙunsa, shi ma sai ya taimaka, sinadari ne ta yadda abincinka zai niƙe. To hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu ita ce hanyar da take tsotso wannan ruwan daga jikin hanta. Sannan hanya ta uku, saifa takan haɗa wani connection wanda yake taimakawa wajen fitar da abinci, wato hanyar da zai kai zuwa ga bayan gida kenan. To sannan kuma sai abu na uku wanda shi ne abin da ya shafi kuma ƙoda. Ita kuma wannan hantar har yanzu za ta tura abin da ta tace na ruwa sai ya shiga zuwa ƙoda. Ƙoda kuma sai ya amfana da wannan ruwan sai ya ajiye shi. Shi ƙoda aikinsa shi ne sai ya samar da kitse a jikin mutum wanda yake mai kyau, ya samar da naman da zai taimaka wa ita wannan ƙoda ɗin, sannan kuma sauran ruwan da ba zai yi amfani ba wanda ƙoda hanta ta tura mai, shi kuma sai ya tura shi musanna, sai ya tura shi wato bladder, sai ya tura shi zuwa inda zai fitsarantar da shi. To waɗannan su ne daga cikin abubuwan da abinci yake yi. To abinci shi yake samar da abubuwan nan da muka faɗe su na hormones, wanda kuma su ne lafiya ko rashin lafiya ke tsayuwa. To lokacin da abinci tacacce ya zauna, hanta in ta tura shi zuwa ga inda ya kamata ta tura shi, to a lokacin ne sai jiki ya riƙa fitar da wani tiriri, amma tiririn da zai zamanto mai amfani. Sai ya zama ka ga jiki lafiya, ka ga mutum ya ci abinci yana cikin nishaɗi, Baya cikin damuwa da sauransu. Amma idan ya zamanto cewa abincin da ya ci kuma mai amfani ne, mai kyau, domin abinci kowane iri yana shiga baki ya shiga ciki, kuma irin wannan aikin da hanta da ƙoda da hanta take yi ma abinci tana iya mai da mai kyau da mara kyau, ta tattace ta tuttura shi inda ya kamata. To haka idan abinci mara kyau ne ya shigo cikin ɗan adam, za ta mai da shi duk waɗannan abubuwan da muka faɗa. To sannan sai kuma ta ajiye wannan abincin da ta tace shi a matsayin abinci mara kyau, sai ta tura shi inda duk ya kamata. To tana tura shi, to shi kuma yanzu ba zai yi amfani ba, to shine sai ya rikiɗa, sai ya zamanto yanzu kuma rashin lafiya ga jikin mutum. To wannan abu na farko kenan daga cikin abubuwa na da muke bayani a kansu. Sannan sai abu na biyu shine a lokacin da abinci mai kyau ya taimaka wajen samar da safrawi, ya taimaka wajen samar da balgami, ya taimaka wajen samar da black bile da saudawi da duk waɗannan abubuwa ɗin, abinci mai kyau ya taimaka wajen samar da su. To akwai hanyar da idan ka ƙara ma kanka ɗaya daga cikin abubuwan nan guda huɗu ba su daidaita ba, to daga lokacin ka fara samar da hanyar da za ka kawo ma kanka rashin lafiya. Duk lokacin da kake cin abincin da ke ƙara maka, ya zama in hanta ta tace abincin, abin da take tacewa mafi yawa shine abin da zai ƙara ruwan maɗaciya, to za a samu matsala. Ko kuma abincin da kake ci yana ƙara jini da yawa, shi ma zai samu matsala a jiki. Ko kuma abincin da kake ci yana ƙarar da danshi da ruwa mai yawa a jikinka, shi ma zai samar da matsala. Wato in yana samuwa sama da kima kenan. To daga cikin abubuwa malamai ba su zauna ba suka yi bincike, daga cikin abubuwan da kan iya ƙara ma mutum wato jini ya zama yana over a jikin shi har ya riƙa samar da kanshi a cikin rashin lafiya, suka ce akwai misalin abincika haka waɗanda ake dafa su. Suka ce misali maɗabiƙud dasimati, maɗabiƙud dasima, abincin da ake dafa masu maiƙo. Duk abincin da yake mai maiƙo ne da ake dafa shi haka, to wannan yana taimakawa wajen ƙaruwar jini a jikin ɗan adam yayi yawa, sai kuma jinin ya haifar da rashin lafiya da za mu faɗa a gaba. Sannan sai abu na biyu, alhulwa ko alhulwiyu, abubuwan da suke da alaƙa da zaƙi haka, minti, sweet, abubuwa hakan nan masu zaƙi, su ma waɗannan suna taimakawa wajen ƙara jini sosai a jikin mutum. Wanda kuma idan jini yana samuwa sama da abubuwan can, ya zama ya fi jikin kima, ya wuce kimar da jiki ke buƙata, to wannan ma rashin lafiya zai samu. Sannan akwai abu na gaba wadda shi kuma wadda ke ƙarar da wato samuwar assaudawi hakan nan, shine abin da ke samar da ƙaruwa ta saudawi a jikin mutum. Shine akwai kamar irin abin da ya shafi yawaita shan nono. A ce misali mutum ya mai da nono abincin shi, ko da yaushe yana sha sosai. Wal fawakiha, da kuma irin kayan marmari haka ɗanyu, to wannan yana taimakawa wajen samar da safrawi, shine ruwan maɗaciya. Yana ƙaruwa sama da kima idan mutum ya zamanto nono ya zama abinci sosai, wannan yana haifar da matsala a jikin shi. Hakan nan kayan marmari, ya zamanto ba yana ci ne iya gwargwadon buƙata ba, ya mai da su suka zama abinci sosai, wannan yana ƙara mashi asafrawi. Sannan sai ziyadatu khalt, abin da ke ƙara abin da saifa take zubarwa. Daga ciki akwai yawan amfani da al'adas. Al'adas misali kusan ba mu da shi a Najeriya haka, amma abu ne da yake kamar wake haka. Da kuma suka ce naman saniya. Naman saniya shi ma yana taimakawa wajen samar da ƙaruwar saudawi a jikin mutum. Wanda idan aka samu waɗannan abubuwan sukan taimaka wajen ya zama jiki ya rikice. Sannan akwai bazinjan, waɗannan su ne eggplant haka, wani irin tsiro haka wanda yake kama da yalo, amma shi jikin shi kamar kusan za a iya cewa kamar dark purple. Wannan suka ce idan mutum yana yawan amfani da shi, shi ma yakan taimaka ya zamanto cewa an samu ƙaruwar saudawi a jikin shi sosai sosai. Allah ta'ala ka kiyashe mu. To sa'an nan sai abu na uku, a lokacin da ya zamanto cewa kowanne abu ɗaya yana ƙaruwa ya fi ɗan uwan shi, ana son abubuwa guda huɗun nan su riƙa daidaito a jikin mutum: jini ya daidaita.
Ruwan maɗaciya ya daidaita, ruwan da ke jikin saifa ko jinin da ke jikin saifa ya daidaita, jini ya daidaita. Duk lokacin da aka samu ɗayan yana ƙaruwa da yawa, to daga lokacin da aka samu ƙaruwar wani ɓangare na abubuwa guda huɗun nan, to za a samar da wato wani tiriri, wadda wannan tiririn shi ne zai haifar da wasu matsaloli, wadda kuma kai shi yake fara alamta cewa an samu matsala a jikin mutum. Misali, Al'imamu Ibn al-Qayyim, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, ya faɗi wasu maganganu cewa ciwon kai shi ne gaɓa ta farko da ke alamta mutum yana da matsala a jikin shi. Duk da cewa ciwon kai ba haka kawai ne kai yake ciwo ba. Duk da wannan maganan ma dai sha'i'a ce tsakanin mutane, za ka ji mutane sun ce shi fa kai baya ciwo haka kawai, sai dai idan akwai wata matsala. To babu shakka gaskiya ne. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo aƙalla nau'ika na ciwon kai sama da guda 17. Misali, duka wannan nau'i ne na ciwon kai. Idan ka ji irin wannan nau'in, ga dalilin da ke sa kan yake ciwo. Amma haka kawai kan da Allah ya halitta a mutum ba zai taɓa yin ciwo ba sai in akwai dalili. To na farko sai malam yake cewa, Al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa was-suda'u yakunu min asbabin adida. Yace shi ciwon kai yana faruwa ta hanyar wasu dalilai masu yawa. Ahaduhuma min ghalabati wahidun min taba'i al-arba'a. Shi yasa ne ta magana tun a darasin da ya gabata akan waɗannan hormones ɗin guda huɗu a jikin mutum. To daga nan ne za a riƙa gina matsalolin da yake haifar da rashin lafiya. Yanzu kaga a nan shi ma Ibn al-Qayyim abin da ya fara magana a kansa kenan. Yake cewa min ghalabati wahidin min daba'i al-arba'a. Daga lokacin da ɗaya daga cikin hormones guda huɗu ya rinjaya a jikin mutum, to za a samu da ciwon kai. Idan jini ya yawaita a jikinka, za ka iya jin kanka yana ciwo. Hakan nan idan aka samu ruwan maɗaciya ya yawaita, shi ma za a iya samun kai yana ciwo. Idan aka samu ko jinin da ke zama a jikin saifa ya mata yawa, shi ma zai iya haifar da ciwon kai. To hakan nan idan aka samu a ruwan da hunhu yake bayarwa daga jikin shi, hatta majina da makamantan suke fita, shi ma idan yayi yawa, to babu shakka shi ma ana iya samun ciwon kai. To duka za mu dawo hallala waɗannan a baya. Sannan sai na biyu, Ibn al-Qayyim yake cewa yakunu min quruhin takunu fayu'allimu ar-ra'sa lidhalika al-warmu liittisalu al-'asbi al-munhadir min ar-ra's bil mi'da. Yake cewa hanya ta biyu da ke alamta ciwon kai shine a samu wani gyambo a cikin cikin mutum. Idan aka samu gyambo, to akan kai yana alamta cewa akwai matsala a ciki, to sai ka ji kai yana ciwo. Me ya faru? Saboda shi wannan gyamban yana kumbura gurin ne. To kaga ba a waje ne gun yake ba, kai ba za ka gani ba. To shi kai shine zai baka signing din cewa akwai wata matsala a cikinka, wadda kuma ga gun ya kumbura. Sai malai ce to amma me yasa kai ne zai bada wannan alam din? Sai ce littisalul asabil munhadiru min ar-ra's bil ma'ida, saboda akwai da take saduwa tsakanin kai da kuma ciki. Wannan ƙuruh ɗin da malai yake faɗa ko a binciken zamani shine ulcer. Ulcer tana iya haifar da ciwon kai, saboda ciki ba zai wani gyambo ba. Dama ulcer gyambo ne da yake zama a cikin mutum. To daga lokacin da ya zama mutum ya samu kanshi a cikin matsala ta gyambo, to daga lokacin zai zama kai yana alamtawa. Wani lokaci kanka zai yi ciwo, farkon abin da zai fara baka sani ka kamu da ulcer kenan. Amma da yawa mutane ba za su san haka idan misali ba wai ka dangana zuwa ga asibiti an je an yi bincike ba ne. To da haka sai hanya ta uku daga cikin hanyoyin nau'in ciwon kai, sai ce min rihin ghalizun takunu fil mi'dati fatas'udu ila ra'si fatasda'ahu. Yace akan samu wata iska a cikin mutum mai kauri, wanda wani lokaci ita ce zaka ga misali in ka taɓa cikinka zaka ji ciki ya kumbura. To wannan iskar idan ta cika cikinka za ta nemi hanyar fita. To daga lokacin da ta nemi hanyar fita, kai take fara bawa alam, za ta tafi kai. To shi kuma kai kawai sai ya nema mata ina za ta fita, ido ko hanci ko kunne ko baki.
To daga nan in ya rasa hanyar da zai fitar da iskar, to sai kai kawai sai ya fara ciwo. To wannan hanya ta uku kenan. Sai hanya ta huɗu, Malam ya ce yakunu min warmin fi uruqil mi'dati fa yu'allimu ar-ra'sa bi alamil mi'dati littisalu alladhi bainahuma. Yace abu na huɗu shine akan iya samun wani kumburi daga wata jijiya a cikin cikin ɗan adam. Wata jijiya ce sai ta samu kanta a cikin rashin lafiya, sai ta kumbura. To kumburar da wannan jijiyar ta yi, to sai kai ya alamta, sai fara ciwo, domin ya baka alam ɗin cewa cikinka yana da matsala. Sannan sai hanya ta biyar, suda'un yahsulu an imtila'il mi'dati min at-ta'ami thumma yanhadiru yabqa ba'dahu nayyan fayasda'u ar-ra'su wa yuthaqqilahu. Ciwon kai da aka iya samun shi ta hanya na biyar shine yana iya faruwa ne mutum ya ci abinci ya cika cikin shi tam, misali ka yi zari, ka ci abinci ciki ya cika sosai sosai. To shikenan sai ya zama a gurin narkewa sai abincin ya ƙi narkewa duka, saboda cikin ya cika. Yanzu dukkan wannan organs kamata su yi aiki wajen narkan ma da abinci, abin ya fi ƙarfinsu a lokacin da ya kamata. To shikenan sai ya zama wani ɓangaren abincin sai ya zauna ya ƙi ya narke, sai ya zauna a daskaren shi yadda yake. To wannan lokacin sai kai ya fara buga alam ɗin cewa akwai matsala a ciki, sai kuma kai ya yi nauyi ya fara ciwo. Sannan hanya ta shida daga cikin hanyoyin da kai yakan iya samun ciwo, Malam ya ce yu'radu ba'dul jima'i, ya'ridu al jima'i yatakhalkhalu al jismi fayasila ilaihi min harrul hawa'i aktharu min qadrihi. Ciwon kai yana bujurowa bayan mutum ya kusanci iyalin shi, dan ya gama jima'i sai ciwon kai sai bujuro mishi. Ba don komai ba saboda a lokacin yanzu jikinsa gaba ɗaya ya yi rauni, da kuma zafin da jikin ya ɗauka na wannan jima'in da ya yi. To daga nan shi kenan sai matsala ta faru ta ciwon kai. Shi yasa in na ƙara dawowa nan akwai wani bayani da zan yi insha Allah. Sai abu na bakwai daga cikin nau'ikan da Ibn al-Qayyim ya kawo, ya ce suda'un yahsulu ba'da al-qai'i wal istifraq imma li galabati yabsin wa imma li tasa'udul abkhiratu ilayhi. Yace kai yana ciwo wani lokaci bayan an yi amai. Amai, idan mutum ya amai ya amai ya dawo ya zauna, sai ka ji kai ya fara ciwo. Awul istifraq, ko kuma a lokacin da wani abu ya fita a jikin shi, misali kamar gudawa, mutum ya yi zubar da gudawa sosai, nan ma kai yakan iya ciwo saboda wannan abin da ya fita, wahalar da jiki ya sha. Ko kuma imma li galabatil yabsi, ko kuma jiki yanzu wato ƙeƙasar jiki ta rinjayi jikin, jiki ya bushe saboda zubar ruwa na amai ko zubar gudawa. To sai ya zamanto wa imma li tasa'idul abkaratu ilaihi, ko kuma tiriri da ke faruwa daga jikin waɗannan abubuwa guda huɗu sai ya haura zuwa ga cikin kansa. Sai na bakwai, suda'un, na takwas, suda'un ya aridu inda shiddatul harri wa sukunatul hawa. Wani lokaci rashin lafiya na ciwon kai yana zuwa ne kamar idan an samu gari ya yi tsananin zafi, ko kuma an samu iska ƙasa, iska ta riƙe haka, iskar tana da ɗumi. Malam ya ce to wannan ma ciwon kai yakan iya samuwa saboda wannan. Sai na tara, ma yu'radu an shiddatil bardi wa takathuful abkiratu fi ra'si wa adamu tahalluliha. Yace kuma akan iya samun rashin lafiya na ciwon kai ta hanyar a wayi gari a ce an samu tsananin sanyi ma a gari nan ma, ko kuma tattaruwar wani bakara, wani tiriri da ya taso daga jiki sai ya maƙale a kai, sai zama kuma bai samu hanyar da zai fita ba. Wannan ma shi ma yakan samar da ciwon kai. Ma ya hadusu min sahari wa adamin nau. Akwai kuma rashin lafiya na ciwon kai da yake faruwa ta hanyar gajiya da rashin bacci. Sannan na 11, ma ya hadusu min daqtir ra'si wa hamlu shay'in thaqilun alaihi, shine matsa kanka, kamar mutum ya sa wata hula ta matse mai kai, ko ya ɗaura kan da wani abu, ko kuma ka ɗaura wani abu mai nauyi a kanka ta yadda kai ya wahala, shi ma yakan iya samuwa da ciwon kai. Sannan sai na 12, ma ya hadusu min kasratil kalami fatada'afu quwwata dimaghi li ajalihi. Mutum ya zauna yana ta magana, iya ta surutu, iya ta surutu, To sai zama ƙwaƙwalwa ta gaji saboda yawan surutu, to sai kai ya fara ciwo. Sannan na 13, ma ya hadusu min kasratil harakati war riyadati al-mufdira al-mufarridatu, hanyar wasanni, motsa jiki, mutum yana tai yana tai har ya zama gajin jiki ya gaji sosai, ba zai iya ɗauka ba, to shi ma sai gaji kai yana ciwo. Sannan kuma sai na 14, ma ya hadusu min al-a'radin nafsiyya kal humumi wal gumumi wal ahzan wal wasawis wal afkarur radi'a. Ciwon kai yakan faru ta hanyar matsalolin rayuwa, mutum yana cikin baƙin ciki ko takaici ko ɓacin rai ko wasu waswasi na ransa ko wasu tunani munana, shi ma yakan iya haifar da ciwon kai. Sannan sai ya ce kuma na 15, ma ya hadusu min shiddatil ju'i fa innal akhiratu la tajidu ma ta'malu fihi fatakthiru wa tusa'idu wa tatasa'adu ila dimagi fatu'allimahu. Akan samu matsala ta ciwon kai ta hanyar a wayi gari a ce mutum yana jin yunwa. A lokacin da ka ji yunwa, malaman bincike suka ce idan mutum ya ji yunwa, asali kawai ɗabi'a shi ta ce kawai yanzu yana jin yunwa. To waɗannan abubuwan black bile da yellow bile, maɗaciya da saifa, suna da sinadarin da suke turowa wajen narka abinci. Su abin da kawai zai alamta musu tun da ka ji yunwa kawai za ka ci abinci, su za su fara zubar da sinadarin da zai taimaka wajen narkar da abinci ne. To a lokacin idan waɗannan sinadaran ba su samu abin da za su narka ba, za su dawo ne ko ƙwaƙwalwar mutum. To suna zuwa ƙwaƙwalwa, in an yi sa'a ƙwaƙwalwa ta taimaka wajen fitar da su, sai ta turo su ido. Kamar yadda na faɗa, sai ka ji ko ido yana ciwo. Da yawa ciwon ido da ke faruwa da mutane yana faruwa ne ta hanyar ka ji yunwa baka ci abinci ba, sinadaran da ke narkar da abinci sun zo sai su tura ƙwaƙwalwa, ita kuma ƙwaƙwalwa ta turo shi ya fita ta ido, sai ido ya fara ciwo. In dai misali ba wai ciwon ido ne haka da mutum yake da shi na gado ko wani ciwon ido ba, haka kawai yau ka tashi ido na ciwo ko wani abu, ta iya yiwuwa tun jiya ne ma baka ci abincin ba, wannan sinadarin kuma ya yi tasiri a yau. Sannan in ya ga dama ƙwaƙwalwa ta tura shi ta hanci, to shine sai ka ji mura, sai ka ga yanzu majina ta fara zuba, saboda wannan tururin ne ta turo shi ta hanci. Idan ta turo shi ta maƙogwaro, to shine sai ka ga an samu mashaƙo, maƙogwaro yana maƙalewa, ka ga an wayi gari wasu abubuwa suna faruwa irin su agalawa da ciwon wuya da makamanta, ta kumbura wasu ɓangarori. Wannan tururin ne da ƙwaƙwalwa ta turo shi don ya fita. To waɗannan suna daga cikin abubuwa irin wannan. To sai malam yake cewa wato abin da ake da buƙata ga mutum kawai, daga lokacin da ka ji yunwa kawai ka je ka ci abinci. Sannan masu bincike suka ƙara cewa babu ma babban bala'in kamar misali ka ji yunwa sannan kuma ka ayyana cin abincin, ko kuma ka tafi ka ce bari ma in je in ci abinci, ka sa a kawo abinci. A kawo abinci kuma sai ga abincin yanzu zuciyarka duka ta ayyana za ta ci abincin, sai kuma wani abu sai ya ɗauke ka sai ka fasa cin abinci. To wannan lokacin suka ce hatsarin shi yana da girma sama ma da a ce da iya yunwa ce ko baka yi tunanin cin abincin ba. Saboda a ɗabi'ar da Allah ya yi ƙwaƙwalwa, daga sanda ayyana mata za ka ci abinci ko za ta umarni waɗannan abubuwan guda biyu su turo da sinadari. To suna zubar da sinadarin da yawa a lokacin. A sanda ka ji yunwa, in suka turo sinadarin za su riƙa zubar da kaɗan ne. Amma daga lokacin da ka ayyana ƙwaƙwalwa za ka ci abinci, sai ta umarci ya riƙa zubar da sinadarin da yawa. To a lokacin sai ya zama sinadarin bai samu abin da zai ci ba, sai ya riƙa ƙwaƙular cikinka yana tura saƙo zuwa ga ƙwaƙwalwa. To sai ya zama ciwon kai ya tsananta sosai. Na san da yawa masu sauraro za su fahimci wannan. Duk lokacin da mutum ya ji yunwa ya ƙi ya ci abinci, yana jin kansa yana asalin ciwo. To asalin abin da ke faruwa kenan. Sannan sai malam ya ce na 16, ma yahdusu an warmin fi sifaqid dimagi wa yajidu sahibahu ka'annahu yudrabu bil mitraqi ala ra'sihi. Shine a samu wani kumburi a saman rufin ƙwaƙwalwa. Kai ne zai samu matsala ko dai wani abu ya faru, sai saman rufin kai ko ƙwaƙwalwa sai ya kumbura. To shine sai ka ji wani irin ciwon kai, zaka ji kamar ana dukan kan da guduma, sai ka ji kamar ana sare kan. Wani lokaci akwai irin mutumin da zaka ga in ya samu kanshi a wannan, wallahi wani har suma yake yi. Zai ji kawai kan kamar an daki kan, sai ga ya faɗi ya suma. To ire-iren wannan wani kumburi ne da yake faruwa a saman rufin ƙwaƙwalwa. To idan ya faru, to shine sai ka ji kamar ana dukan kanka da guduma. To duka waɗannan abubuwan za mu dawo mu ga mene Da za a hallale su a babin magunguna. Ma ya hadusu bi sababil huma lishti'ali hararatiha fihi fa yata'allam. Akwai kuma rashin lafiya na ciwon kai da ke faruwa sakamakon zazzaɓi da ya tsananta a jikin mutum. To sai zama jikin yanzu ya yi tsanani, sai kai ya fara ciwo. Waɗannan su ne misali nau'ika na ciwon kai guda 16 ko 17 Ibn al-Qayyim ya kawo, ba don komai ba sai don ya yi wa mutane bayanin cewa na farko, me ke sabbaba su? Abubuwa daban-daban ne ke sabbaba ciwon kai. Ciwon kai dai kusan shi ne tashin farko a babin rashin lafiya. Shi Allah ya sa kai ɗin nan ya zamanto wato kamar wani abu ne da Allah ya ajiye shi a gun da zai riƙa alamta wa mutum cewa jikinka yana da buƙatar wani abu. To kaga mutane ya kamata su daina kawai kana jin ciwon kai kawai sai ka je ka ce a baka Panadol Extra ko a baka magani kawai ka sha. Ya kamata ne misali in ka ji ciwon kai ko, to ka kalli mai sababa ciwon kan. Misali, idan abinci ne baka ci ba, to maganin ka babu buƙatar magani, kawai abinci zaka je ka nema ka ci. Idan kuma rashin bacci ne, kawai ka kwanta ka yi bacci. Idan kuma ka yi motsi da yawa ne, ayyuka aikace aikace kai, to na da buƙatar ka samu hutu. To waɗannan su ne babu buƙatar shan magani. Amma idan ya zamanto ba yunwa ba, ba kuma rashin bacci ba, ba aiki da yawa ba, sannan kuma rashin lafiyan ciwon kai ya faru ba ta waɗannan abubuwan guda uku ba ko, to gaskiyar magana abin da ɗan adam ya fi dacewa shine kawai ya tashi kawai ya tafi asibiti, ya je kawai a bincika a ga menene asalin abin da ya sabbaba ciwon kan nan. Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa ɗan adam fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kenan ko. Duk da wannan ayar ba istishhadi ba ce, amma dai in muka yi kiyasinta da abin da muke faɗa, kamar zuciya Allah ya sa mata ilhami ta gane daidai, ta gane abin da ba daidai ba. To bari mu ɗan dawo kan kowace gaba guda ɗaya mu ga menene kuma hanyar da ake bi wajen magance waɗannan irin ciwon kai ɗin. Na farko mun yi bayani dangane da ciwon kan da ya samu ta hanyar ghalabatu wahidun min ɗaba'il arba'a. Idan ciwon kai ya samu ne ta hanyar rinjayar hormones guda huɗu, safrawi ne yayi yawa, ko saudawi, ko damawi, ko kuma balgam. Idan ya zama misali ruwan maɗaciya ne yayi yawa, tiririnta ya kai kai, ko kuma jini ne yayi yawa tiririn shi ya je kai har kai yake ciwo, ko kuma danshi da ruɗubar da ne ta yawa har tiririn ya je kai, ko kuma wannan black bile ɗin shi yayi yawa har ya zama tiririn shi ya je kai, to hanyar da ake bi a magance wannan shine iskanuhu. Hanyar da ake bi a magance wannan tiririn shine a fitar da tiririn. To wannan kuma ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, hadisin da al-Imam al-Bukhari, ina ganin in ban manta ba, ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan irin wannan ya samu, to sai Annabi ya ce a je a yi hijama. Abinda za a yi shi ƙaho za a yi. Wannan shine maganin irin wannan ciwon kan da ya faru ta hanyar tiririn waɗannan hormones guda huɗu. Za a je ne a yi ƙaho a tsakiyar kai haka, a gefen ƙasa da ƙwaƙwalwa. To idan aka yi wannan, insha Allah zai fita. Babu shakka hadisi ne da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin shi na Tarihul Kabir, al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmizi. Malam Nasiruddin al-Albani ya hassana hadisin. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda mutum ya kawo mai matsalar ciwon kai, Annabi sai ya ce ya je ya yi ƙaho. Annabi ya kawo mai matsala a ta gaɓoɓin shi, Annabi sai ya ce ya kumshe gun da lalle. To wannan ita ce hanya ta farko da za a bi dangane da matsalar nan. Sai ciwon kai nau'i na biyu shine wanda muka faɗa dangane da samuwar wasu ƙuraje waɗanda suke faruwa a cikin ɗan adam, kamar ciwon kai da yake da alaƙa na ulcer. To shi kuma wannan ana sanyaya shi ne ta hanyar yin lalle. Misali, akan samu lalle, lalle dai da mata suke amfani da shi. Same shi kawai sai ya samo ma'u khal, akwai vinegar, ruwan kal kenan da Hausa. Idan aka samo ruwa ne hakan nan, za a gan shi yana da ɗan tsami haka da shi a Islamic chemist. Idan mutum ya samo wannan, samo lalle, to sai zo sai ya kwaɓa lallen da wannan ruwan, amma ba kwaɓawa irin yadda mata suke ƙunshi ba. Ka gauraya shi ya zama kamar ruwa. To shikenan sai ka ɗan ɗibi ruwan haka, sai ka saka ko dai ta goshinka ko ta ƙeyarka ko ta gefe da gefe, sai ka ɗan samu wani abu sai ka ɗaure. Wannan ita ce hanyar da ake sanyaya irin wannan ciwon kan da yake da alaƙa da matsalar ciki ne.
Hakan nan ciwon kai na uku ma, wanda shi ma iska ne ta taru na ciki ta hau sama, shi ma haka za a magance shi. Sannan haka wanda ya zamanto shi ma wata jijiya ce ta kumbura a ciki har kai yake ciwo, shi ma haka za a magance shi. Haka suda'un yahsulu min mi'ida, ciwon kai da ya zamanto cewa ya samu ne ta hanyar mutum ya ci abinci ya ƙoshi da yawa, shi ma wannan ɓangaren za a bi a magance shi. Sannan haka na gaba shine ciwon kan da ya zamanto ya samu ta hanyar jima'i. To shi kuma wannan ya za a magance shi? Shi ma akan yi amfani da lalle. Ɗazu na ce zan dawo kan wannan matsalar. Wato akwai magunguna a yau da suka yawaita wanda misali mutane suke yawan amfanuwa da su. Wasu na likitancin zamani ne, na asibiti kenan, wasu kuma za ka ga misali na gargajiya ne ake haɗa su. Magunguna da maza suke amfani da shi wajen gamsar da iyalinsu. Tsakani da Allah, a bisa bincike da ya tabbata, jikin da Allah ya halitta wa ɗan adam ba shi da buƙatar sai ya sha magani wajen gamsar da iyali. Yanzu misali ina ganin ko ɗazu ma nake ganin akwai wani mutum da ake magana a Jigawa ya mutu a hotel, shekara 60, da wata ƙaramar yarinya sakamakon magunguna da ya sha. Dole zai mutu, sabida idan na faɗi wannan maganar ban yi gautsi da yawa ba. Idan namiji ya sadu da iyali, a lokacin da ya gama saduwa da ita, maniyyi yana fita daga gabansa, gaban ke komawa kawai sai ya kwanta. To haka Allah yake halicci ɗan adam, haka Allah yake so namiji ya zama. Daga lokacin da namiji ya ce to shi kuma yanzu yana so idan maniyyi ya fita a lokacin kuma ya ƙara saduwa, ba zai haƙura ba, ya ƙara na biyu, maniyyi ya ƙara fita, ya ƙara na uku, to tabbas akwai yiwuwar mutuwa a wannan lokacin ma. Saboda a lokacin yanzu yana matsa wa jikin, yana ƙaƙulo wa jikin abin da ya zamanto cewa tabbas wannan ya zamanto kuma wani artificial ne irin wanda ya zamanto natural da Allah ya halitta. A ƙa'idar ɗan adam, duk lokacin da ya zama ya sadu da iyalin shi sau ɗaya, to kawai ya haƙura sai lokacin da yanzu sha'awar ta ƙara motsawa. Misali, ba daidai ba ne namiji ya zo ya ce a ce maka ga wani magani wanda za ka iya gama iyalinka a dare sau bakwai, sau biyar. To wannan maganin da za a baka, maganin da za ka mutu ne tabbas. Allah ta'ala ya sa mu dace. To babu shakka waɗannan suna daga ciki. To idan ya zamanto cewa mutum yanzu, Ibn al-Qayyim yana maganar mutumin da misali a ce yake da ƙarfin daɗewa yana jima'i, a ce misali ya kai kamar minti 10 ko minti 15 ko 20 yana jima'i, kansa zai iya yin ciwo saboda ya ma gajiyar da jikin a haka. Dan wannan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara minti 5 ta jima'i an gama, minti 7, akwai hikima ta Allah. Sai dai kawai idan misali mutum ya iya fahimta cewa yana da matsala na sanyi, na basir, domin sanyi da basir sukan iya taɓa mazaƙutar ɗan adam ya zamanto ba zai iya gamsar da iyali yadda ya kamata ba. To haka muke faɗa wa mata su kansu matsalolin shaye magunguna da suke na ƙara ni'ima na kaza. Haka ke ɗin nan da ni'ima ki Allah ya yi ki. Baki da akwai natural ni'ima da Allah ya miki, baki da buƙatar sai kin ƙara wani artificial ko ordinary wata ni'ima ta hanyar siyan wasu magunguna da haka. Daga lokacin da mace ta ga cewa ta samu kanta a cikin rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, to matsala ce guda biyu, imma matsalar sanyi wadda aka fi sani da infection kenan, ko kuma matsala ta basir. To kawai su za a magance. Idan kika magance infection ko kika magance sanyi, baki da buƙatar ni'ima, da ni'ima ki Allah halicce ki. To haka namiji ma. Daga lokacin da ya zamanto cewa namiji ya samu kanshi a cikin rashin ƙarfin mazaƙuta, to abubuwa guda biyu ko basir, in ya magance su zai dawo ya zamanto yadda ɗan adam yake. Allah ta'ala ya samu dace. Ciwon kai da ke samuwa ta hanyar amai ko istifrag na fitan wani abu, shi ma wannan ana sanyaya shi ne ta hanyar wato lalle ko wani abu makamantan haka. Sannan ciwon kai da ke faruwa ta hanyar sanyi, zafi afwan, to shi kuma ana da buƙatar sanya shi ta hanyar sanyi. Shine aka ce misali mutum zai samu kamar ƙanƙara haka. Idan ka kula da cewa zafi ne yasa kanka yake ciwo, za ka iya samun kamar ƙanƙara, sai ka sa tsimma. In ka sa tsimma sai ka yi indimam suke kira malaman likitancin musulunci, sai ka yi damam. In ka saka tsimman a jikin ƙanƙara, sai ka zo ka riƙa raɓa shi tsakanin kwiɓinka nan, ka raɓa shi tsakanin kwiɓinka nan, ka ɗan raɓa shi haka jim, ka ɗan raɓa shi, to sai ka bar shi.
Wannan ciwon kan zai sauka insha Allah, sakamakon zafi ne. To haka kuma ciwon kan ma da ya samu shi ma ta ɓangaren sanyi mai yawa, to shi ma haka za a ɗan samu abu mai ɗumi shi ma mai ɗin insha Allah. To hakan nan misali ciwon kan da ya faru ta hanyar gajiya ko rashin bacci, kaga maganinsa a kwanta a huta a yi bacci. Ciwon kan da ya samu ta hanyar matsa kai ko kuma ɗaukan wani abu mai nauyi, to shi ma wannan tunda da an riga an matse, yanzu sai a yi ƙoƙari a sassauta wa kan matsar da aka mishi. An ɗau abu ne mai nauyi sai ka sa kai ke ciwo, to an sauke, to wannan ma za a iya amfani da lalle wajen a sassauta shi. Sannan ciwon kai da ke faruwa ta hanyar yawanta magana, kaga shi ma dai sai a bar magana ɗin, a bar ƙwaƙwalwa ta huta a nutsu, ko ba a sha magani ba ma wannan za ka ga ya tafi. Hakan nan hanyar riyada, wasanni da ya sa mutum mai yawa har kai yake ciwo, to wannan shi ma ana da buƙatar ya zama ka taƙaita ka huta. Sannan kuma ciwon kai da ke samuwa ta hanyar jin damuwa ko matsalolin rayuwa, to wannan daina tunanin da yin addu'o'i da in mutum ya shiga damuwa da mai da al'amari ga Allah, to shi ma yakan tafiyar da wannan ciwon kai ɗin. Ciwon kan da mutum ya samu ta hanyar yunwa, shi kuma cin abinci shine zai magance masa shi insha Allah. Sannan ciwon kai da mutum ya samu ta hanyar wato kumewa kumburi a kai, to wannan shi kuma ƙaho ya kamata a yi sai a cire wannan kumburi ɗin. To sannan abu na ƙarshe da za mu tsaya shine akwai bakandamiyar magani wadda misali duk waɗannan maganganun da na faɗa na ciwon kai, idan ya zamanto cewa mutum yanzu shi ya ma rasa yadda zai yi, za ga mutum ciwon kai kamar zai rasa yadda zai yi. To jama'a, ga maganin abubuwan da ya kamata a nema a bisa likitancin binciken musulunci, kamar Malam Sha'ban likita ne, littafinsa na Ɗibbul Badil ya tattauna wannan matsalar. Abin da za a samu a dunƙule yanzu misali, kowa yana da buƙatar ka haɗa waɗannan ka ajiye a gidanka. Yaro ya zo ya ce ina jin ciwon kai, ko babba ko kai, kawai sai ka yi mishi wannan maganin. Abin da za a nema shine sai a nemi habbatus sauda, garin habbatus sauda, sai a ajiye gefe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a kanta, yana cewa habbatus sauda magani ne ga duk wani ciwo sai dai mutuwa da tsufa. To sai a nemi habbatus sauda a ajiye. Sannan sai a samu garin ƙurnul, shine garin kanumfari kenan, shi ma sai a samu misali rabin wancan. Idan yanzu misali ko gwangwami ɗaya na garin habbatus sauda, to garin kanumfari sai a samu kamar rabin gwangwamin. Sannan kuma sai a samo garin yansun, shi ma in misali Islamic chemist duka in dai suna sai da haka za ka same shi. Shi ma gari ne haka, ana kiran shi yansun, mutane sun fi ce mai yamsun, to amma dai asali da Larabci sunan yansun ne. To shi ma sai a samo rabin misali, kaga an haɗa sun zama gwangwami biyu kenan. To sai Malam Sha'ban ya ce sai a haɗa su guri guda, tunda duka gari ne, sai ka samu wata container ka sai ka ajiye. Daga lokacin da mutum ya fara samun ciwon kai, to sai ya ɗauko cokali ɗaya, sai ya samo nono da yake da ɗan tsami ko yogurt, sai ya zuba wannan cokali ɗayan, sai ya gauraya a ciki, to sai ya sha. Sannan ce abu na biyu da zai yi shine sai ya samo kuma shi man habbatus sauda ɗin, sai ya zama idan ciwon kan na gefe ne ko kuma ciwon kan na duka kai ne, to sai wannan man sai ya riƙa ɗebo man haka yana shafawa, amma tare da tadlik, iya ɗan daddannawa haka, yana ɗan mummurzawa. So insha Allahu ta'ala in ka bar wannan, wannan zai amfane ka amfanuwa mai girma insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Da Allah ta'ala ya kai mu wani sati, kusan waɗannan duka dai muƙaddimomin sun ƙare kenan. To in Allah ya kai mu wani sati kawai sai a fara maganganu akan kawai yanzu matsalolin kawai ciwo kaza, da ka ga hanyoyin da za a bi magunguna. Waɗannan duka sun zama kamar muƙaddima ne insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.